Shubuhohi, tunani wanda yake mara kyau da shakka da rudu da ake sa wasu daga cikin mata, ba don cewa ba su da imani ba. Shubuha akwai ta dama, tana biyo bayan me? Gaskatawa ne ita shubuha. Ka yadda da abu, ka yi yaƙini da shi, sai a zo a ka maka wani abu da zai raba maka tunani, ya sa ka ji to wannan ko dai akwai ƙanshin gaskiya. To shubuhohi da ake jefa wa matan musulmi na irin yadda ake a nuna musu kamar addini ya tauye su ta wani fanni. Ana kawo shubuha akan abin da ya shafi hijabi, ana kawo shubuha akan abin da ya shafi biyayyar da mace za ta yi wa miji, ana kawo shubuha ko ana nuna tawaya akan cewa mace da Allah madaukakin sarki ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani, sai aka ce anan ai an nuna mace ba a ma yadda da ita a matsayin tunani da hankali da za ta ba da shaida idan an zo ana rubutu na bashi ba. Ana ba da shubha akan abin da ya shafi gado, a ce namiji ana bashi kaso biyun mace, nan ma suna kawo shi a matsayin shubha da za su sa wa mace rudani da tunani a kwakwalwarta. Ana kawo shubha akan sanya sharaɗi na maharam idan mace za ta yi tafiya. Ana kawo shubha akan faɗin Allah maɗaukakin sarki wa laysa dhakaru kal untha. Ana kawo shubha akan walil rijali alaihinna daraja. Ana kawo shubha akan da hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata naqisatu aqlin wa din. Ana kawo shubha akan cewa addini ya ce ki zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ana kawo shubha akan abin da ya shafi ta'addud, ma'ana da musulunci da ya ba maza damar su auri mata sama da ɗaya zuwa huɗu. Duka wannan fuskoki ne da ake sanya wa matan musulmi rudani a cikin zukatansu na cewa addini fa ya mai da ku koma baya ne, ku fito ga rayuwar yanci da za ku yi faɗa da irin waɗannan abubuwan. Bayan wallahi in aka bibiye su, abubuwa ne da za mu ga dukkaninsu bisa maslahan mace ne.